أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau, ‘yan uwana maza, ga wata sabuwar fa'ida ta ƙarin ƙarfin gaba da magance saurin kawowa. Eh, ina magana da wanda yake fama da matsala ta saurin kawowa, ko kuma wanda ba shi da ƙarfin gaba, ko wanda baya iya jima'i fiye da sau ɗaya ko sau biyu a dare. In dai wannan ce matsalarka, insha Allahu ga wata hanya ingantacciya ta gargajiya wacce in Allah ya yarda in ka yi amfani da ita za ta magance maka wannan matsala. Kuma sannan duk wanda zai jarabta wannan fa'ida, yawwa, idan yana amfani da wani magani na ƙarfin maza, zan so ya ajiye shi ya daina amfani da shi. Ya yi amfani da wannan magani kawai na tsawon lokacin da zan gaya muku. Ko da kana shan wani magani na ƙarfin maza, ka ajiye shi, domin ina so ka tabbatar da ingancin wannan fa'ida da zan yi bayani. Yawwa, in dai saurin kawowa ne, kafin ka shiga ka kawo, ko kuma da zaran ka shiga za ka kawo, ko kuma idan ka sadu sau ɗaya sai kai kwana ɗaya ko biyu, ko ka jima gabanka bai sake miƙewa ba, to in Allah ya yarda idan wannan ne matsalarka, ga magani nan fi sabilillahi ka jarraba shi. Kuma in Allah ya yarda za ka sha mamaki cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan abubuwan da ake haɗa wannan fa'ida abubuwa ne waɗanda suke da sauƙi, ba sa da wahalar samu, insha Allahu dukkansu ba su da wani wahalar samu. Abubuwa ne guda uku kacal za ka nema. Abu na farko, za ka nemo garin sassaƙen sanya ko kuma garin sanya. In ka je wajen masu magani na gargajiya ka ce musu su baka garin sanya, za su baka shi. Za ka gan shi fari ne haka. Sannan duk yanda aka niƙa shi baya yin laushi sosai, za ka ga ya zama gari amma baya niƙuwa ya yi laushi sosai. Za ka neme shi. Sannan abu na biyu, za a nemi kanumfari. Sannan abu na uku, za a nemo citta amma busasshiya. Yawwa, yanda za a haɗa su ne, za a nemo garin sanya ko garin sassaƙen sanya, za a nemo shi cokali 10. Sannan za a nemo kanumfari garinsa, in ka nemo shi ka daka sai ka ɗebi garin ya zamana cokali 15. Sannan za ka nemo citta ita ma a daka ta a ɗebi garinta cokali 3. Wannan shi ne abubuwan adadinsu yanda za a nema. Bayan ka haɗa wannan haɗi guri guda, za ka ajiye shi kullum kullum za ka riƙa ɗiban teaspoon, ma'ana cikin ƙaramin cokali na shan shayi. Za ka samo tafasasshen ruwa ko kuma shayi wanda yake ya tafasa, yawwa, yana tururin nan da zafinsa, sai ka zuba wannan teaspoon a ciki, sai ka rufe shi ka ajiye shi. Ka ba shi kamar minti 15 ko 20, ya ɗan rage zafi, maganin kuma ya jiƙu. Yawwa, in ka zo sai ka shanye iya ruwan, ba sai ka shanye tuttuƙar ba. Yawwa, iya ruwan za ka shanye. Haka za ka yi da safe, sannan da daddare ma haka, awa 1 kafin a je ga iyali ka samo tafasasshen ruwa ko shayi tafasasshe, sai ka zuba teaspoon, sai ka rufe ka ajiye minti 15 ko minti 10 ya yi ya huce haka. Sannan sai ka shanye iya ruwan maganin. Insha Allahu ka yi haka tsawon kwana 20. In Allah ya yarda, kar ka yi wasa, ka yi a jejjere in dai ba larura ba. Kar ka yi yau gobe ka ƙi, a'a, ka yi a jejjere in dai ba wata larurar ba. Tsawon kwana 20 insha Allahu in dai ya kama jikinka za ka yi mamaki matuƙa. Kuma ba sai kwana 20 ɗin za ka fara jin aikinsa ba, kana cikin yi ɗin za ka fara jin aikinsa. Kun san su bambancin maganinmu irin wannan da muke bayani da kuma magunguna na Turawa shine, shi wancan a duk lokacin da kake buƙata in ka sha shi zai ma aiki, amma gobe sai ka neme shi. Ko wata kai kana jera kana shansa sai dai ya ƙara rage ma ƙarfi. Ba abin in kai wata ɗayan nan a ce ka yi shekara ko wata 6 ba ka sha magani ba, to gobe ma bayan watan nan sai ka sake neman wani. Amma shi wannan idan ka yi wannan kwanakin, Allah ya yarda sai ka jima kana jin tasirin wannan magani a jikinka ba tare da kullum sai ka nemi magani ka sha ba. Saboda haka a daure a jarabta wannan fa'ida, za a sha mamakinta, za a ga amfaninta insha Allahu. Allah ya sa mu dace. Sannan insha Allahu a bayani na gaba za mu kawo wani haɗi da ake yi domin matan aure.
Domin motsa sha'awa da maganin rashin ni'ima ko ɗaukewar sha'awa na matan aure. Domin haɗin da za mu kawo, dukkan macen da ta san ba ta da iyali, ba ta da aure, ko kuma mijinta baya gari, kar ma ta sake ta yi amfani da wannan maganin. Saboda haka, domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ɗora wannan bayani, ku kasance tare da wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Sannan kar ku manta ku yi like idan kun ji daɗi kuma kun amfana, ku yi subscribe na wannan tasha tamu ta Mai Jalalaini TV, sannan ku danna ƙararrawa domin samun damar samun shirye-shiryenmu kafin kowa ya samu. Sannan kar a manta a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Sannan domin shiga group namu akwai link a description, saboda haka za ku iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.